Yar uwa, ga kula da kaya. Hausawa suka ce kula da kaya ya fi ban cigiya. Kula da kaya wani sirri ne, wani laƙani ne wanda ya bambanta da irin laƙanin da mata suka sani na garkame mai gida ko kuma sa masa tsaro akan wasu matsaloli. Na farko, kula da kaya an sarrafa shi ne domin sharewa mata hawaye. Laƙani ne na mallaka, na ƙwatar 'yanci. Mai gida baya kyauta ne, wata ta ƙwace shi, kishiyar gida ko ta waje, ko kuma walaƙanci yake miki, ko kwata-kwata baya nuna gamsuwa da jin daɗi yana mu'amala da ke, ko baya sakin hannunsa ne, ko kuma duk wani kulawa da ya kamata ya baki ba kya samu. Kin zama koyaushe kina ladabi da biyayya, kina gyara sosai na aure, amma baya gani, kwata-kwata bai san darajar ki ba ko mutuncinki. In kika yi amfani da kula da kaya, da yadda Allah za ki ga canji, za ki ga sauyi, za ki ga yadda zai taririta ki, za ki ga yadda zai ringa shagwaba ki, na rarrashin ki. Yar uwa, ina jin har majanyi siyasa ya goye ki. Daga kamfanin Babangida Asnela, likitan mata, sai an gwada akan sana.